Sha waƙa. Sarkin mawaƙa ma ya diba can, ya diba can. Eh, sai dai kawai ya yi ma waƙa ka. Wa'annan kuɗi in ji Muhammadu Nura Kaduna. Dogo baban Abba. Alhaji.
Ga giwa ga yayanta. Sai wata gayya. Duna balan Bello. An talo sai wata gayya. Duna balan Bello. Ga giwa ga yayanta. Ga giwa ga ɗanɗanta. Sannu da fama. Duna balan Bello. Ai ga karen gida ga kura ga dani ga kaga hilin dambe zaki. Ce mai daure hannu. Ba da kai aka ganganci ba kanan Bello. Gaje fa sai dambe. Abaya zaki ga gogowa na Mai Takwasara ya tuɓe. Tsara goga
Za ka ɗan buɗe bakin ka kaɗan saboda ƙaran motar nan. Alhaji Aminu Mai Unguwa, ina tare da kai kuma akwai dambe da za ku fafata yau a jihar Kano, Najeriya, wanda za a fafata tsakanin yaron ka Dogon Cisco da kuma Autan Ɗan Bunza na ɓangaren Jamus. Sannan kuma ga dambe an buga yau tsakanin yaron Karabu Bahagon Ebola da Ali Kanin Bello. Ya me za ka ce game da waɗannan wasanni biyu?
To wasa dai alhamdulillah.
Ɗaya dai an yi, ɗaya kuma za a yi.
To wasa dai na gidan Ali Zuma da aka buga, wato wasa ne wanda kowa ya san cewa dai wannan wasa da Bahagon 'Yan Sanda aka haɗa shi, Bahagon 'Yan Sanda bai samu zuwa ba, kuma Ali Kanan Bello ya zo ya anshi dambe. Kuma sanin kaina ne, ni da kaina na ba yaro na shawara da wannan dambe tunda ba da shi aka haɗa shi ba, kada ya buga wannan dambe, kasancewar shi dambe kowa akwai abokin yinsa. Ya bari maganar damben shi da Ali Kanan Bello. Ni da Alhaji Tanko mun haɗa wannan damben a Kano ran da aka ɗaura ma Ebola aure, amma in ka lura da wannan dambe ba na gasa ba ne. Amma a yanzu dama ni da kaina sai da na ba shawara that ya kamata ya tsaya ma daidai dai shi, domin kowane lokaci wa'annan 'yan damben guda uku idan ana gasa su sun ɗaran masa: Abdulrazak Ebola, Ali Kanan Bello, Dogo Mai Takwasara, Sojan Kyallu. Ƙarhinsu ba ɗaya da nasu ba. To amma ka san wani lokaci shi ɗan dambe sai ya ga daidai yake da kowa. Amma wasa dama haka yake. Ana yi yau, ana yi gobe, wata ran zai iya rama. Amma dai dambe mu abin da muka san shi a yadda muke kallon shi ba yau ba ne, sama da shekaru nawa dambe akwai lokaci.
Kuma akwai ƙarfi da ƙarfi, to ƙarfin su ba ɗaya ba.
To amma me yasa kake ganin cewa wannan dambe da Rabe da Ali Kanin Bello kar a yi shi? Shi dambe bayan ana ganin cewa dan abu gane kuma dambe ba ƙarfi ba ne.
Eh, a ko ba ƙarfi ba ne, ai wanda ya fika ya fika. Ai mu ba ma jahiltar dambe. Ai ba mu hana shi dambe da Bahagon 'yan sanda da duk wani ana ba a hana shi. Ai ko kwanaki ya so ya dambe da Dogo Mai Takwasara muka hana, kasancewar ba ɗaya suke ba. Haka kuma Ali Kanin Bello ba ɗaya suke ba. Ai ba za mu jahilci kanmu ba wannan harkai. Ai mu ba baki ba ne a cikin ta. Mun daɗe muna yin ta. Duk abin da kake yi sama da shekara 25 da shida, ai ya kamata ka samu experience a kai. Ai Rabe da shi da Ali Kanin Bello ba ɗaya suke ba. Wannan shine damben su na biyu wanda suka yi. Na ɗayan ma da suka yi aka yi shi, na biyun ma ya aka yi shi, bare wannan.
To in na fahimce ka kenan wannan dambe ba ku ji daɗin sa ba.
A to ai inda yaron a ce yadda aka gaya masa kare yi makaɗi bai zuga shi ba ya je yi da haka bai kasance ba. Amma ka san shi ɗan dambe wani lokaci yadda za a gaya masa cewa ga abin da kai kake so, za ka ga shi abin da yake hangowa daban. Amma sanin kaina ne shi harkar dambe akwai lokaci. Ɗan dambe kowane lokaci akwai mai ɗinka. Akwai wanda in ya bige ka zai ɓalla ma ƙirji, zai maka rauni. So kuma shi dambe dama ya kamata a ce idan za ka yi shi ka diba mai ɗinka wanda ko ya kashe ka za ka tashi ba wani abu.
To amma Alhaji Aminu, baka ganin wannan dambe damben kuɗi ne? Idan bai buga wannan dambe ba, kila yana ganin masoya ba su ba shi wannan kuɗin ba.
Ai masoyan ba wanda ya himu masoyan, mu ne masoyan ai. Mu dan damben mu in muka ce bari ka bari sai mu ɗauki kuɗin mu baka. Me ba a yi masa ba? Ba last week ya ci mota ba? Kuma dambe dama ai haka yake, ai akwai lokaci wanda ya fika ƙarfi ya fika ƙarfi da asirinka. Ai mu gaya ma junan mu gaskiya ko da ba za ta yi daɗi ba.
To misali wannan dambar za a fafata a Kano fa da Dogon Bahagon Cisco, dambe ne na ƙarshe, ya kake kallon wannan dambe?
Ai duba da irin duk inda aka sa gasa yanzu kudu ina da nasara. Ai an sa ma wadda in ka tsaya ka duba za ka ga wadda Shagon Gwagwaro ya ci. Saboda haka Dogon Cisko ka duba ka ga yadda ya sumar da Audun Tungajiya, yadda ya ma Bahagon Audu Argungu. Wannan kawai ka je ka rubuta ka ajiye alfarma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ci wannan gasa ta Kano. Dogon Cisko ban kin shi da kowa yanzu, kuma ina iya haɗa shi da kowa domin lokacin shi ya kai in bai naushe ka da hannu ba zai fyaɗe ka da ƙawa. Yaron yana da tsayawa ya tamin ɗin dambe kuma baya hawa, yana yi dambe da daidai maɗinsa yanda zai samu abin da ya kamata ya samu. Shi yasa shi dambe ɗan tamin ne kuma ɗan biyayya ne. In dai zaka biyayya zaka samu abin da kake so.
Wannan dambe wai damben nawa ne ma dai tukunna za a buga?
Shi dambe na Kano kenan?
Eh.
Eh to ka san akwai irin damben fashion ɗin nan, kaman damben fashion ne kuma ga kuɗi. Yadda shi mai gidan damben Mamman Bashar Ɗan Liti ya ƙayata kenan. So dama duk sati ɗaya sati biyu yana sawa yana ƙayatawa.
Damben kamfani ne kenan.
Damben kamfani ne kuma ya ƙara da kuɗi don dai ya martaba 'yan damben. Kasancewar wanda ya yi wahala gidan shi ya samu wani abu.
To wani jan hankali za ka yi ga yaran ku 'yan wasa musamman ɓangaren kudu?
Wato jan hankali shine a kowane lokaci in aka sa maka dambe kaga ya fi ƙarfinka, in baka iya faɗi a fili, mu a matsayinmu na uwayen gidanka ka faɗa mana, mu za mu san yadda za mu yi mu gaya ma ƙungiya cewa yaron mu ba zai iya ba. In kuma kaga cewa a'a za ka iya, to kana iya gwada sa'a kamar yadda Rabe ya ai cewa zai iya ya gwada sa'a, amma shi da kanshi ya san sa'a ba ta je daidai ba. Kaga sai ya ƙara tamun, sai ya ƙara gyarawa, sai ya ƙara sanin wane ne abokin dambensa. Dan mun ɗan dambe a kowane lokaci in ba a sumar da kai ba, yau ba a sumar da kai gobe kai ke sumarwa, to ba za ka gane fa ya abin yake ba. Duk irin asirinka kuma duk irin tamin ɗinka.